Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Don Allah malam, a yi jan hankali game da group da ake yi a Facebook ko social media game da ramli, ilimin taurari. Suna fakewa da ba da shawara dangane ga burjin da mutum ya fada. Menene hukuncin yin haka? To gaskiya na farko dai, kazabal munajjimuna walau sadaku. Masu ilimin taurari ko da sun ce za ka yi kuɗi, ƙarya suke yi. In sun ce ba za ka yi kuɗi ba, ƙarya suke yi. In sun ce rayuwarka ba albarka, ƙarya suke yi. In sun ce rayuwarka da albarka, ƙarya suke yi, domin ba wanda ya san gaibu sai Allah. Shi yasa mun tashi du'aul istikhara muke cewa: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi faqadurhu li wa yassirhu li summa barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa ajil amri wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu wa qadur li al-khayra haythu kana summa ardini bihi. Wannan addu'a ta nuna maka ba wanda ya san gobe sai Allah. Wa ma ta'lamu nafsun ma za ta kasibu gada, wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ta'ala indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, inna Allah alimun khabir. Saboda kan mutum ya yarda da wannan. Wata ran Sayyidina Ali zai fita yaƙi, sai wani masanin taurari ya ce yau yawmu nahis ne. Yawmu nahis wato ranar da ba nasara. Sayyidina Ali ce kuma duk da haka zamu, tunda ba kai ne Allah ba. Bayan an je an yi nasara an dawo, sai Sayyidina Ali ya kira shi ya ce to kai ka ce ba za a yi nasara ba yau, kuma an yi. Akwai wani ɗan gurguzu da aka yi a daular Rasha lokacin da Rasha take yaƙi, yaƙin duniya na farko. Sun haɗa sojoji za su afka ma wata ƙasa, sai mai ilimin taurari ya zo ya ce yana so ya ga kwamandan yaƙin. Shi fa wanda zai jagoranci yaƙin ba musulmi ba, bai ma yadda akwai Allah ba. Sai mai ilimin taurari ya zo ya ce masa ba sa'a, sai sa bindiga ya harbe shi. Sai wanda ya kashi ya ce ya ka harbe shi? Ya ce mu ya hango mana rashin sa'a, amma shi bai hango kansa ba. Da ya san za a harbe shi zai zo? Suka ce ya ce mu tafi yaƙi, manta da shi. Ni ka to ka fara hango kanka cewa yau in ka je za a harbe ka. Da ƙin zuwa ya aka kira shi ya ƙi zuwa, to sai a ce eh lalle ya yi wa kan to kawa wani ka ce shi ba sa'a yau, kai kuma kai rashin sa'an harbe ka. Da ka shirme ne. Malam, mutum ne ya mutu kuma ana bin sa bashi, amma ba a san waɗanda ke bin sa ba, kuma ‘yan uwansa sun san ana bin sa, kuma ba a san masu bin sa ba, kuma ba su zo sun faɗa ba. To malam, ya za a yi yanzu? To wani irin bashi ne ana bin mutum amma ba a san mai bin sa ba? Ban gane yadda sura abin za ta kasance ba, tunda dole bashi ko dai shi ya faɗa ana bin sa, ko ku san akwai ana bin sa. Don ba a cewa ana bin mutum bashi sai da hujja. To aka san ana bin sa ta wace hanya? In shi ya rubuta ya ce akwai wani mutum yana bi na bashi kaza, amma sai ya faɗi siffofinsa da ba a san waye ba, to anan sai a ware kuɗin, ba za a raba su a cikin gado ba, a ta ajiya ana cigiyar wannan mutumin. In ba a same shi ba sai a yi sadaka da su, ladan ya kai ma shi mai kuɗin. Idan kuwa wani ne ya zo ya ce yana bin sa bashi, to ko kun ce wani bai zo ba, to ta ƙaƙa kuka san ana bin sa bashi amma ba ku san mai bin sa ba? Ba mu gane wannan bayanin ba, sai kun sake rubutuwa.
Kamar ta wace hanya kuke ganin za a zo a ce ana bin mutum bashi amma ba san mai binsa ba? To wa ya faɗa ana bin nasa? Ya kai aka san ana bin sa tunda ba san mai binsa ba? Ta yaya za a haka zai faru? Wa zai iya ba mu misali? Tunda dole ana bin ka bashi sai an ga ka faɗa ko kuma shi mai bin bashin ya zo ya faɗa. Malam, ina da wani ɗan uwa a ɗaki ɗaya muke kwana, sannan na tashi sallar dare, idan na tashi yin sallar dare nan sai ya ta yi min Allah ya isa. Shin malam, na daina sallar daren ko na ci gaba da yi? Kuma ba ni da wani gurin in ba ɗakin ba. Abin da za ku yi, tun da ɗakin ku ne ku biyu, sai ka ce to ni ina son in sallar dare, kai kana son kai bacci. Awannin za mu raba ko ko dinga fashin kwana ɗaiɗai. Yau kai ka sha baccinka, gobe kuma ni in sha sallata. Ko? Tunda ɗakin ku ne ku biyu, abinda aka ce naku ne ku biyu, ba ka da iko ka kore shi, ba shi da iko ya kore ka. Ko kuma a yi da wajewa cewa kai ka dinga karatun ƙasa-ƙasa yadda ba zai ji ba, ya zama tunda ba wai caye gurin ne ya matse ba, ko muryar da kake ɗaga ce kake ɗaga karatu da ƙarfi, to sai ka rage sautin, ka dinga yi a sirrance yadda kunnanka ne kaɗai zai dinga ji, shi ba zai jiyo ba. Ko? Ko kuma a raba daren, wata ranka a farkon dare, wata ranka a ƙarshe. Tunda kai ba za a ce ka daina sallah ba, shi ko ba za a ce daina baccinsa ba, tunda shi bacci yake so, kai sallah kake son kai, ko akwai maslaha, shi akwai maslaha ya baccinsa, kai akwai maslaha kai sallaka. Ai kun ga Annabi alaihi salatu wassalam haka suke yi da Nana Aisha ko? Idan ya miƙe ya tashi sai ta miƙe kafarta, saboda ɗakin ƙarami ne, ba zai isa a yi sallah kuma a yi bacci ba. Amma sai ta kwanta a gabansa haka, shi kuma yana sallah. Idan ya zo sujjada sai ya taɓa kafarta, sai ta miƙe kafarta, sai ya sujjada, ita kuma ta riƙe kafarta haka. Sai ya gama sujjada sai ya miƙe, ita kuma sai ta miƙe kafarta. Haka ake yi. Kaga bai hana ta baccinta ba, bata hana shi sallarsa ba. Haka matar da ta kawo ƙaran mijinta yana sallah da daddare baya kula ta, yana azumi da rana baya kula ta, gaban Sayyidina Umar. Wata ce, ya amiral muminina, mijina kwana sallah wuni azumi. Yace masha Allah, an yi sa'ar miji, ahlus sunna wal jama'a. Kazo sun ɗauka kai ta azumi kai ta sallah shine ahlus sunna wal jama'a. Sai wani ya ce, a amiral muminina, wannan mijin ƙararsa aka kawo akan yayi laifi. Yace to laifin me yayi? Wanda ya wuni yana azumi ya kwana yana sallah. Yace laifin da yayi shine ina lokacinta. Tun nan ana azumi za a kula mace? In ana sallah za a kula ta? Sai ce to ka gane matsalar, je ka kai alƙalanci. Sai je sallama da mai gida ya ce amirul muminina ya turo ni in muku sulhu da matarka, ta kawo ƙararka kana sallah, ka kwana kana sallah kuma da asuba ka ɗau azumi. Sai ce haka ne. To me jawo? Ya ce wallahi suratu Takwir na karanta na firgita. Iza shamsu kuwirat wa izan nujumun kadarat wa izal jibalu suyirat wa izal isharu uttilat wa izal jibalu suyirat wa ice wa izal biharu sujirat. Har ƙarshe ya ce wannan sura ce ta firgita ni, na ga alkiyama ga ta nan kawai za ta tashi. To shi yasa na daina ma kula kowa, daga sallah sai azumi. Yace to shikenan, yanzu dai kana da mata, muƙaddara matanka huɗu, idan za ka raba musu kwanaki ya za ka raba? Ice aƙalla ɗaya ɗaya ɗaya. Ice to yauwa, to yau kai sallah kai azumi, gobe kai sallah kai azumi, tunda dai azumin dama na nafila ake nufi da sallar nafila, jibi kai sallah kai azumi, gata ba sallar dare ba azumi, ranar ta ci. Sai a hira da ita, a gaya mata kalaman soyayya, a faranta mata rai, a ji yadda ita daɗi, a faranta mata. Ka yadda da wannan hukuncin? Ice eh, duk bayan kwana 3 ɗaya nata ne, duk bayan kwana 3 ɗaya nata ne, duk. Ice na yadda. Sai ce kefa? Ice a ni ma na yadda. Sai koma ya taho da su gaban Amiru, ya ce an warware matsalar. To shi dama Amiru yana jira ya ji to ya sa a warware wannan matsala. Sai ya ce na ware matsalar, Ba tare da shi ya daina sallarsa ba, ita da kuma ta hana shi sallarsa ba. Yace ya kai? Yace duk kwana uku na bata na huɗu, sai na kaddara matansa huɗu. To kuma kaga tunda duk mai mata huɗu, ai kaga akallan an raba kwana ɗaya ɗaya, dole a tasan bata da kwana uku. To sai aka kaddara matansa huɗu, a wannan ukun sai aka ba shi dama ya ibadarsa, a na huɗu kuma ranar ta ce, sai ya zo ya mata ya kula da matarsa. Ya ce to kayi hikima da dukansu suka amince da wannan sulhu, kai kuma na naɗa ka alkali, duk rigima ta taso ta aure ka je ka zauna, dan alkalin aure daban yake. Ina da wani dan uwa, to shine wannan, kaji yadda za ku yi. Malam, tambaya ta nan ita ce, mu 'yan kasuwa muna karɓar kuɗi a wajen wasu mutane mu yi tafiya mu siyo kaya, amma da sharaɗin idan mun dawo mun siyo kaya za mu ba su wani abu a cikin ribar. Malam, wai wani ya ce hakan ba daidai ba ne, kamata ya a ce sai an siyar da kayan gaba ɗaya a raba ribar, ba kuma yadda muke yi a baya mun kawo kaya muke ba da wani abu kafin a gama siyar da kayan. Gaskiya ne, wala yuqsamur ribuhu hatta ya nidda ra'sul mali, haka mai risala ya ce, ba a raba riba sai uwa kuɗi ta fito. To ku yanzu abin da kuke, an ba ku riba tun kafin a sai da kaya, to in suka siyo fa, ko kuma aka faɗi fa, ku kun riga kun cafke riba ku, kayan suka ƙi siyo, ko aka sace, ko suka ɓata, ko suka karye, ko suka ƙaru, ko suka ragu, kun ga kun bar su a ruwa. Shi fa mai son ya ci riba mugu ne idan bai bi ƙa'idar shari'a ba. Shi za ku ga bankuna, musulunci yake faɗa da bankunan ruwa, saboda kai za ka shiga rana kai ta shan wahala, su suna karɓe riba. Sheikh Usaimin ya ce algunmu ma algurmi ita ce ka'idar kasuwanci, riba ta dinga tafiya kafaɗa kafaɗa da asara. Duk wanda ya zo ya ce ku kasuwanci amma ka dinga bashi riba banda asara, ka bashi kuɗinsa. Saboda kai ɗin ai da riba da asara a wajen ɗan kasuwa sanannen abu ne. Ka siyo kaya ka faɗi, ka siyo kaya ka mai da kuɗinka, ka siyo kaya ka ci riba ‘yar kaɗan, ka siyo kaya ka ci riba mai yawa, ka siyo kaya su riƙe maka wuya su ƙi tafiya, sai ka karyar da su don ka canza kai canjin kasuwa. Ka siyo masu tafiya, kana gani sun yawa sun ƙi tafiya, sun riƙe maka wuya, za ka karyar da su don ka samu kuɗi ka ci gaba da kasuwanci. To shi duk mai banki da mai ba da kuɗi baya son wannan. Yanzu wani kawai ya je karɓo wai miliyan 1 zai dinga ba da 100,000 duk wata. Don Allah, wani irin abu ne wannan? Kai kana da tabbas miliyan 1 za ta dinga kawo ribar 100,000 duk wata? Sannan kuma duk watan sai an ci ɗarin? Ha. To irin waɗannan suna nan da yawa. Sai mutum ya baka kuɗi yanke maka riba, ga abin da zaka bayar, ko baka da tabbas ko ka samu ko baka samu ba. Don haka ɗan kasuwa za ka iya cin riba ko kaɗan ko mai yawa, za ka iya faɗuwa, za ka iya mai da kuɗinka. To in mutum ya zo ya ce zai baka kuɗi, shi bai yadda da faɗuwa ba, bai yadda da asara ba, sai dai riba kaɗai, to kakka yadda ku yi mu'amala da shi. Algunmu ma algurmi, kasuwanci riba ne da faɗuwa. Yanzu na zo na ɗauki miliyan guda na baka, nace kai ɗan kasuwa ne, ni ba a san da kasuwanci ba, in ma na shiga da miliyan 1 wani cinyewa zai ci, ai ta akara maka lawuci. To sai na baka ka juya, sai ka siyo kaya ka siyar kaf, ka ce akara makalla, wannan miliyan 1 da ka bani mun ci ribar 200,000. Dama ya muka yarjejeniyan? Na ce yadda muka yi, kana da kaso 50 kai mai juyawa, ina da kaso 50 ne mai kuɗin. Sai ce to ga 100 taka, ga 100 tawa. Sai ce to a sake bazama, ko in ce ƙara nawa akan jarin, ko kuma ba ni ɗarin in kashe, je kaka ci gaba, Allah ya albarka. Sai ka zo wani watan kace akar makalla, wannan watan kuma 100,000 aka samu. Ce to alhamdulillah, ban 50, ka tafi 50. Wani watan ka zo ka ce wallahi wannan watan ma 20,000 aka samu. Sai ce masha Allah, ban 10, ka ɗau 10. Wani watan ka ce malam ba a ma samu komai ba wannan watan. Ce to Allah ya ba mu a wani watan. Shikenan. Wani watan ka zo ka ce ka abin kuma fa wannan watan an ma shiga uwar, an yi asarar 200. Ce to ba komai, Allah ya mayan mana a wani watan. Wani watan sai ka zo ka ce la haula, inna lillahi wa inna ilaihi, Ya ce me ya faru? Ka ce kuɗin na wallahi duk sun ƙare. Sai in ce Allah ya kawo mana wasu. Kenan sai a rufe business ɗin, sai an samu kuɗi a ci gaba. Ko ina da wasu, in ce in wasu ci gaba. Wannan shine kasuwancin da musulunci iya yadda da shi. Yadda na karɓi riba, in karɓi asara. Yadda na karɓi mai yawa, in karɓi kaɗan. Amma na koma gefen ce kai me kace an yi asara, in ce a kanka miliyan 1 na baka, ba zan karɓi asara ba. Amma ka kawo riba na cafke, na ce Allah saka da alheri, na sa aljihu. Ka kawo asara kuma na ce to me yasa na gaskata ka wajen karɓar riba ko ban gaskata ka wajen karɓar asara ba? Kuma tun yaushe ma na baka kuɗin in ban yarda da kai ba? Wannan shine abin da ya kamata ku gyara. Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.